أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده وترك أمته على المحجة البيضاء على طريقة واضحة غراء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا ضال أو هالك. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya da jinjina marasa iyaka su tabbatar ma Allah subhanahu wa ta'ala, wanda bisa ƙaddarawarsa da kuma yardarsa da amincewarsa ya ƙaddara haɗuwarmu a wannan unguwa a wannan dare na daren Litinin, wuni ranar Lahadi, 28 da watan Zulhijja, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 47, wanda ya dace da 14 da wata na shida, haihuwar annabin Allah Annabi Isa, idan tarihi ya inganta, shekara 2000 da shekara 26 miladiyya. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya kaddara haɗuwarmu a wannan unguwa a bakin ɗaya daga cikin gidajen ɗan uwa kuma aboki, Malam Abdulrashid Yusuf, da Allah subhanahu wa ta'ala ya yassare masa, ya kaddara masa yin aure, ya kuma ya dace a taro a gabatar da walima domin godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala. Muna masa addu'a irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a angwaye: "Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khairi." Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ku zaman lafiya da zuriya tayyiba. Ubangiji ya haɗa hankulanku, ya yassare maka abin da za ka ciyar da ita na halali. ‘Yan uwa, maudu'in da za mu tattauna a wannan dare maudu'i ne da muka sanya masa, wanda akalar nasihar za ta karkata ga 'yan uwa mata, shine "Riƙe mijinki don maza sun yi tsada." Taken wa'azinmu na yau: "Riƙe mijinki don maza sun yi tsada." Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Idan aka ce miji, shine wani mutum da shari'a ta bashi saitara, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ɗora sa a kan mace domin kulawa da al'amarin addininta da rayuwarta, ta hanyar bayar da sadaki da kuma siga tsakanin waliyinta da kuma wakilinsa. A ce an auren masa, wakilinsa ya ce ya karɓa masa, a gayi sadakin, daga nan kuma ta zama ta saga shi. To wannan shi ake cewa miji. Miji shine wanda ya ga yariya, ya kai sadakinta, waliyi da wakili suka zauna, aka samu shaidu guda biyu, aka tabbatar da an basa kuma an karɓa, to an ƙare. Shari'ar Musulunci ta sanya miji ba ƙaramin al'amari ba ne, wanda aure ibada ce daga cikin mafi girman ibada, kuma yin aure ni'ima ce da Allah yake wa bayinsa, wanda ba kowane mutum ba, namiji da macen, yake samun dacewar wannan ni'imar. Shi ya sanya yana daga cikin abin da ya kamata mutum ya lura da shi a rayuwa. Idan Allah ya maka ni'ima ta aure, to ya cancanta ka gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan mijin, Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora sa sama da mace, Allah ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله.
Allah ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce mazaje su ne tsayayyu, su Allah ya gabatar akan mata. Allah ya sanya al'amarin rayuwar mace da al'amarin addininta yau da gobe, Allah ya danka sa a hannun maza. Sai ce bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, saboda bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, saboda fifikon da Allah subhanahu wata'ala ya yi musu sashi akan sashi, ma'ana Allah ya fifita mazan akan matan. Sai ce kuma bima anfaqu, da kuma bi dalilin abin da suke ciyarwa. To ashe idan muka lura jama'a, idan aka ce mace ta yi aure ko mutum ya yi aure, to ya samu abin da ake cewa abokin rayuwa, wanda wannan auren Ubangiji da kanshi ne ya yi umarni da a yi aure. Allah subhanahu wa ta'ala ya ja hankalin mutane akan su yi aure saboda irin alkhairi da albarka da rahamomin Allah da suke tattare da cikin aure. Ya ishe ka ishara misali guda ɗaya, aure sunna ce ta annabawan Allah. Aure sunna ce ta annabawan Allah. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya aiko manzanni gabanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ya sanya sun yi aure. Allah ce walaqad arsalna.
ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية.
Allah ce walaqad arsalna rusulan min qablika, hakikan musu Allah mun aiko manzanni gabanin Annabi Muhammad. Sai ce Allah ce waja'alna lahum azwajan wa dhurriya, muka sanya musu matattakin aure da kuma zurriya. A Nisa'i ma umarni kai tsaye Allah ya ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i.
فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم. ذلك أدنى ألا تعولوا.
Allah ya ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Wa aura daga cikin mata da suka birgar da ku, suka kuka ji kuna son su, kuna ƙaunar su. Allah ce ku auri mata guda biyu, ko kuma ku ƙara ku je uku, ko kuma ku je gidan huɗu, amma da sharaɗin za ku iya adalci a tsakanin matanku. Bisa wannan malamai suka ce ba shakka samun miji ba ƙaramar rahama ba ce, yin aure ba ƙaramar rahama ba ce. Da wannan suka ba da shawarwari ga mata, idan mace tana son ta samu zamantakewa mai daɗi, ta riƙe mijin, kasantuwar yanzu abinda duniya take ciki sanin kowa, maza sun yi tsada, maza sun yi tsada. Kaga yariya malam gata ta kai mace ta duk inda ake nema, amma wallahi babu tsayayye. Ba haka ba ne? To in ba tsada ba, me ya kawo wannan? To wasu daga cikin wawayen matan sun shiga daga ciki kuma sun kasa riƙe mazan. To wace siffa ake da buƙatar ga mace domin ta riƙe mijinta? Malamai suka ce daga cikin siffar da ya kamata mace ta siffantu da ita akwai almawaddatu wa husnul ishra. Ana son mace ta zamanto mai tsantsar tsagwaron mutuwar son mijinta. Ana son mace ta kasance mai tsantsar tsagwaron son mijinta. Jama'a, kuna fahimta? Ma'ana wanda Allah ya kaddara mata kasantuwa a mijinta, to ya zamanto gaba ɗaya ta tattara soyayyar ta miƙa masa. Kana kuma idan aka zo zamantakewa, to ana buƙatar kyakkyawan mu'amala, ta zamanto tana tarairayarsa. Malam, namiji a hannun mace ya fi buƙatuwar tarairaya fiye da ƙwai a hannun ƙaramin yaro. Yadda namiji yake son a kula da shi, a yi tarairaye sa, ya fi wahalar sha'ani akan a miƙa wa mace, a miƙa ma ƙaramin yaro ƙwai saman tiris. Kulawar da ya kamata ki bai wa mijinki ya fi kulawar da za a bai wa ƙwai a hannun ƙaramin yaro a saman tiris, kasantuwar ba ƙaramin mutum ba ne. Suka ce akwai buƙatar ki nuna masa ƙauna da soyayya. Wannan ya dace da hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Na daga cikin abin da manzon Allah ya bai wa maza shawara, in ka tashi aure, kad ka yarda malam ka auri matar da ba ta son ka. Kad ka yarda ɗamsul basirati ya ja ka, a ce ‘yar uwarka ce, ka je a yi auren gida ba ta so, ka je ka wahala. In za ka auri mace, malam, ka auri matar da take mutuwar son ka, wanda in ta kalle ka kana birga ta, in ka yi murmushi ta ji duk duniya kamar an sanya ta aljanna. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam yake cewa: "Tazawwajul wadudal walud", ku auri mata masu nuna soyayya gare ku, matan da suke son ku, sannan kuma masu yawaita haihuwa. To ke a matsayin ki na amarya, akwai buƙatar ki zamanto kina nuna ƙauna da soyayya ga mijinki. Sannan kuma a zamantakewa ta gida, to wallahi sai kin shirya, domin zaman aure ya dace da kamfani. Kamfani hannun jari ake sanyawa, kuma ba mutum guda ke sanya hannun jarin ba. Shi ya sanya Allah ya bai wa maza damar su tara huɗu, saboda kowace ta baza bazarta a gidan. Ko kun fahimta? Wadda ta dace da iya riƙe mijin, to sai ya koma a hannunta. Ai daman Allah ya faɗa: "Walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum." Daidaita soyayyar ba za ku iya ba, daidaita soyayyar ba za ku iya ba. To akwai buƙatar ki zamanto mai mu'amala kyakkyawa ta hanyar sakin fuska. Ki dinga sakar wa mijinki da fuska, ya zamanto duk lokacin da mijinki zai kalle ki, to ya kalli haske yake fitowa a fuskarki. Ko da da damuwa tattare da ke, in mai gida ya shigo, damuwar tattarar ta ake a maida gefe aje, ya gano a kina rayuwa ne don sa, malam. Ko kuna fahimtar karatu? Ki zamanto ko da yaushe mijinki in zai kalle ki, yana kallon wani annuri ne da yake bulbulowa daga fuskarki. Sannan kuma ki dinga amfani da kalamai masu daɗi wajen kwantar masa da hankali. Ki yi amfani da kalmomi masu daɗi, masu gamsarwa. Ka san malam, ita mace fa idan ta yi niyya, in ta tashi morar da kai a gida, wallahi ɗan kalmomi ne za a faɗa maka, bai wuce a yi maka misali kin balle uku, amma gaba ɗaya a tara maka lissafi gaba ɗaya. Bai wuce misali kin ballin uku, amma gaba ɗaya sai a canza a tara maka kai. In ba a yi hankali ba, akwai ɗan bara wajen ka, sai ka ba sa kyautar jaka 10, ka rasa ya aka yi. To wannan fa ba kowace mace sai ta siffantu da siffa ta alhusnul ishra, kyakkyawan mu'amala ta zamantakewa. Kana kuma a cikin wannan kyakkyawan zamantakewa akwai abin da matanmu suka rasa, shine iya tarban mai, iya tarban mai gida. Ya ake tarban mai gida? Shi kansa karatu ne. Miji ya fita tun da safe, ya je kasuwa ko ya je wajen aiki, ya wahala, wani ya zage sa, wani ya ɓata masa da rai, wala Allah ya to ɗan adaidaita ya buge sa, ga wace ce, ga wace ce. Akwai buƙatar ki kwantar da hankalinki, ya zamanto duk lokacin da zai shigo cikin gida akwai salo na musamman da za a tarbe sa da ya dace da wannan ranar, wanda za ki mantar masa da rayuwar waje, me ya faru ma sai ya manta ga wani abu ya faru a waje. Sannan kuma ki iya ƙoƙarin ki ki natsar da shi. Sifa ta biyu, in ji malamai suka ce alqana'atu war rida, ki wadatu da abun da Allah ya bai wa mijinki. Ki daina hango mijin wance ya saya mata kaza, ya yi mata kaza, an sa an gina mata gida kaza. A'a, Ke ki wadatu da abin da Allah ya baiwa mijinki. Abin da kika tarar a gidanki na aure, komi ƙarancinsa, ki sa hannu biyu ki gode wa Allah. Lokacin da kike rena wannan abun, wata fa tana neman wanda bai kai da mijinki ba ta samu ba. Haka ne? Tana neman ta samu mijin da bai kai da naki ba wadatar, amma Allah bai bata ba. To ke kuma sai Allah ya baki, to ki riƙe hannu biyu, ki wadatu da abin da Allah ya bai wa mijinki. Kada ki yarda ki dinga hango gidan wance, ai wance gidanta écran kaza gare ta, tana da kaza, tana da kaza, mijinta ya saya mata kaza. Arzikin kowane ɗan Annabi Adam daban yake. Ki wadatu da abin da Allah ya baki, saboda mijinki shine mijinki, mijin wata bai zamantowa mijinki. Haka ƙoƙari da yarda da abin da Allah ya baiwa mijinki, da kuma nisantar, ki nisantar duk abin da yake hannun mutane. Yana da cikin abin da in Allah ya arzita mutum da shi a duniya, Allah masa arziki, shine qana'a, wadatuwa da abin da Allah ya baka, wadatuwa da abin da Allah ya baka. Abu na gaba jama'a shine hifzul ghaibi wal amana. Ki kiyaye wa mijinki al'amura kamar haka: sirrin na gidansa, sirrin gidansa, ki riƙe masa sirrinsa. Kada wani abu da yake faruwa, namiji ya tsani ya ji labarin gidansa da wani ko da wata. Yi ƙoƙari sirrin gidanki ya zamanto ko mamar da ta haife ki ba ta kai ta ji abin da ke tsakaninki da mijinki ba. Ki ɓoye al'amuran gidanki. Wannan na daga cikin abin da ke ƙara daraja da mutunci da izza ga mace wajen gaban mijinta, ta zamanto mai ɓoye al'amuranta. Balantana wasu abokanai. Amma wallahi in aka samu sakara, doluwa, saka yanka mota, to duk labarin gidanta sai ta ɗauka ta gaya wa abokanai. Ya saya mata salula sai ta gai, an so mata kaza sai ta gai. A lokacin da kike gaya ma wata sirrin gidanki, wata fa wala Allah ta da kambun baka tana faɗa, tana magana a kai, maharin alaƙar ki da mijinki ta yanke kenan har abada. Abu na gaba, ɗan uwa, shine kiyaye dukiyar miji da kuma mutuncinsa. Ki kiyaye miji, ki kiyaye mijinki mutuncinsa. Miye kiyaye mutuncin miji? Shine kad ki yarda a same ki da mu'amala da wasu mazan a waje wanda ba mijinki ba. Kad wani tausayi ya shigo tsakaninki da wani namiji duk wanda ba mijinki ba. Kada ya zamanto kina gidan mijinki amma kuma kina da mu'amala da wasu mazan a waje, kin ci mutuncin mijinki. Kad ki fito da sifar da in aka kalla za a rena mijinki. Abinda mata ba su gane ba, malam aran ba, a lokacin da mace take lalar shiga daga gidan mijinta, wallahi duk mutum mai hankali abinda zai auna shine ga matar sakare ta fito. Kina karantar da duniya fa cewa mijinki sakare ne, saka yanka mota, bai san abin da yake ba. Don duk mutumin da ya san abin da yake baya yarda iyalinsa ta fito. Malam, ai mace ta fi komai kima ga ɗan Annabi Adam namiji. Namiji fa zai iya sanya duk wani al'amarinsa don ya mallaki mace. Duk abin da ya mallaka a duniya zai iya mallakarsa, zai iya salwantar da shi saboda ke. To ya kamata a ce kin tsare mutuncinki, ba kowane mutum zai ganki ba arfa ki kalla. Ki rufe jikinki, tufafi na addini. Amma ka ga mace ta ɗauki hotonta, malam, ta ɗauki hoto ta tura ma ƙato gardi, ta ce wai shi ɗora saman statut. Kai, billahi lazi in ka ɗora hoton matata a statut, na rantse da Allah da ya ta suka mata ba mata da kai, sai mun zo Yamai. Wallahi sai mun zo Yamai. Ka ɗora hoton matata a statut, a wallahi sai mun zo Yamai. A dole sai ministre de justice da kansa. Al'amarin ya munana. Wani fa shi da kai ne, wata fa kullum sai ta yi duk wankan da ta yi, sai ta ɗauka ta ɗora saman statut. Kuma wani fa mijin zai kalla ko birge shi take yi. Allah ya rufa asiri. To yana cikin tsare mutuncin miji, ki tsare jikinki, ki rufe jikinki da wasu mazajen. Kana kuma ki tsare dukiyarsa, duk abin da ya sa kuɗi ya saya, Ya kawo gida, to a kimanta sa. Akwai wata mummunar ɗabi'a ga mata arama. Al'amari in dai ba su suka sai shi da kuɗin su ko, to ba a kimanta sa. Kuskure ne. Ki kimanta duk abin da mijinki zai kawo gida, ki tararaye sa fiye da yadda kike kulawa da kanki. Abu na gaba shine dole sai kin samu hikima wajen tafiyar da namiji. Shi fa namiji malam, al'amarin namiji azimun ne. Wallahi duk yadda kake tunanin namiji ya wuce haka ne. Al'amarin namiji al'azimun azimun ne. Akwai buƙatar ki nemi Allah ya taimake ki da pedagogy da strategy kala-kala ta yadda za ki iya juya shi. Ba a yi wani ɗan abu ba, ba a yi wani abu ba da Allah ya sanya yake iya juya namiji gabas da yamma, kudu da arewa, kamar ɗiya mace. Amma fa ba kowace mace ba, sai matar da ta karɓi sunanta na mace. Mace idan ta karɓi sunanta na mace, malam, wallahi an riga an ƙare. Bari in baka misali guda ɗaya. Lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara aka sanya Annabi Musa cikin ruwa, Baharun Nai, Naharun Nai, da aka ɗauko Annabi Musa a akwati aka zo ga gaban Fir'auna, a ranar da ake yanka jarirai, ana zawa kawai aka duba namiji ne, Fir'auna ya ce a yanka sa. Matar Fir'auna tana daga gefe, da yake ta karɓi sunanta na ɗiya mace, kallonsa ne fa kawai ta yi, ta ƙura masa idanu, ta yi wani irin kalar murmushi, ta ce: "Qurratu ainun li wa laka, la taqtuluhu asa an yanfa'ana aw nattakhidahu walada." Ranka ya daɗe, girman kujerarka, ina ma da wannan yaron an bar sa, albarma kada a kashe sa, a bar sa zai amfane mu. Ya ce: "Hajiya, duk abin da ke da buƙata a yi miki." Ashe kuma shi zai kawo ƙarshen mulkinsa. Akwai buƙatar ki karanci mijinki, ki karanci yanayinsa da halayensa da ɗabi'unsa, abin da yake so da abin da baya so, me yake sa shi farin ciki, me yake yawan ɓata masa da rai. Ki karanci wannan abun saboda yana da amfani gare ki. Abu na gaba jama'a shine haƙuri. Ki zamanto mai haƙuri. Sifa ta gaba, sifa ta haƙuri. Ki sifantu da sifa ta haƙuri, sannan kuma ki san hanyar da za ki bi domin ki iya ba mijinki haƙuri. Wallahi mafiya yawan mata, cikin kashi 100 na mata, kashi 80 da 10 ba su iya ba namiji haƙuri ba. Za ta ɓata masa da rai, amma ta ce wai sai ya duko sai ya zo, wai sai ya duko sai ya zo. Ya nuna cewa wani malam, mace da ta karɓi sunanta mace, na rantse maka da Allah, ba ta yarda a yi awa 2 da mijinta ba su da alaƙa da juna. Ba wai a yi kwana 2 ana gaba ba, awa 2 ba ta yarda. In dai ba al'amarin aiki ba, ta san bai da dama, ta daga masa kafa awa 6. Amma duk bayan awa 6, malam, sai an tura masa message, ko ya karanta ko kada ya karanta, sai an tura masa. Jama'a kun fahimta? To ki zamanto mai haƙuri da kuma irin yadda ki san yadda zaki ba mijinki haƙuri. Wani lokaci in za a ba namiji haƙuri sai an ba da cin hanci. Akwai mazan da in za a ba su haƙuri bisa wani abu da kake na kuskure, ba fa cewa ake ba kai haƙuri, a'a, wani ai ba shi ba ne ba da haƙuri. Akwai ba da haƙuri yana da siyar, yana da nau'i nau'i. Daga cikin irin nau'in ba da haƙuri ita kawai mai gida laifi. Misali, kun yi rikici da shi, ransa ya ɓace ya fita. To cikin adashe da ake baki, cikin asusu, sai ki ɗan ɗauko wasu abu, sai ki jago jika 10, sai ki tura a so miki kajinki ko zabbi malam guda uku, kwala kwala. Eh, ai kuna fahimta ko? Ai malam, wallahi dole ka haƙura. Ba ga ba ne, billahi na dole ka haƙura. Ka zo ka tarar da ga wani farfesu an gashe nan, wannan gudan a gashe, gudan a soya, gudan a dafa. Ko kun fahimta? Ga gasashe, ga dafaffe, ga soyayye. Za ka haƙura ko ba za ka haƙura ba? Dole ka haƙura. Ga wani ji kala-kala guda uku na musamman an ajiye maka. Ai malam, dole ka samu ka haƙura. A wannan haƙurin ya ba. Akwai kuma wani lokaci haƙuri in za a baka, malam, wani kaya za a saya maka tsadadde, sai a nemi wani turare uban ubansu, Turare uban ubansu sai a ajiye maka. Wani lokacin fa sai an ga su Hamza sun ɗauko maka ɗinki lafiyayye, ta san me zirkinka, sai ta kai a yi maka ɗinki. Kana shigowa ka yi wanka, ta ce wannan za ka sanya. Daga nan kuma shikenan, ya mance an ƙare. Amma kawai ka yi haƙuri, shikenan kawai, ko ni ne ba za a haƙura ba. To ki san yadda za ki ba mijinki haƙuri. Wani lokaci ana ba miji haƙuri ta hanyar sayan mamarsa. Ki kyautata mata, ki mata abin da in ya zo ta ce, "Ai ɗazu wance ta zo nan, kai, Allah shi mata albarka, Allah ya mata kaza, Allah ya mata kaza." Sai ya ji duk abin da yake ji da kika ɓata masa ya warke saboda kin faranta wa mahaifiyarsa da rai. Jama'a mun fahimta? Abu na shida, sifa ta shida shine kula da kanki. Ke ki zamanto 'yar wanka, ki zamanto 'yar wanka. Akwai tufafin da fa in aka yi aure to kyauta ake da su, sai a ba can waɗanda su Allah bai kawo ba su ta sawa. Ke in kika zo gidan miji, tufafi na musamman ake sanyawa. Tufafi na musamman. Suka ce a zamantakewar rayuwar aure ga wayayyar mace tana saka tufafi alal aƙalli so huɗu a wuni. Kun gane? Na ɗaya, bayan sallar subahi, wayayyar mace malam, kafin ka dawo daga masallaci sallar subahi, na rantse maka da Allah ta yi wanka, ɗaki yana hayaƙin turare. Ta sa kaya na musamman ana tarbanka. To mu namu na yanzu subahin ma sai ka yi da gaske. Ba ga ba ne? Billahi ladi, in dai ba 'yar boko ba ce, to shi ma sai sattara a yi sallar. Ka tabbata ta sallah ba za ta shi ba. To wayayya, kafin ka fito daga sallar subahin, malam, ɗakin ka yana hayaƙin turare, ta sake kayan da ka barta da su, tana ƙanshi. Ɗaya kenan ko? Lokaci na biyu shine idan kana zuwa cin abincin rana a gida, tufafin da aka raka ka da su, to ba da su za ka tar da kai ita ba, za ka zo ne ka tar da ita kuma ta ci wani wankan na daban wanda ya kashe wancan na subahin. Kaga dole ka dinga zauwa gida cin abincin rana. Lokaci na uku shine bayan sallar isha'i. Da za ka dawo ka shigo sallar isha, to za a tarbe ka a baka abinci a wannan lokacin. Lokaci na huɗu shine lokacin da za a sa ka barci. Tufafin da ake sa miji da barci, wallahi daban suke da kowane tufafi a rayuwa. Ko kun gane wannan karatu? Allah ya dacar da mu. Abu na gaba, bayan kula da cikinki, to kuma kula da gidan, fasalin yanayin gidan. Ya zamanto gidan kana shigowa, to wani ƙanshi zai tarbe sa. Ya ga kaya, masha Allah. Ka san, ka zo ka tarar da table à manger ko kuma tafin da kake cin abinci an cika shi da kaya, ko ba komai ma akwai ɗaukar hankali. Amma ka zo ka iske kwano ɗaya ƙallin tal, duk sai ranka sai ɓaci. Amma a tara, sai ka tarar da kawai hankalinka ya tafi. Yana cikin wayewa a cikin zamantakewa, in ji malamai, suka ce mace wayayya tana yawaita sauya shirin ɗakinta. In salon kinka yi wata 3 a nan, to kana dawo ta sai ka iske ba zata an canza maka ɓangaren salon kin, an canza ɗakin. Sai ka yi tsammanin wata sabuwar amarya ce aka ƙara kawo a gidan. Ita kuma ita ce ta haihu, ita ce kin. Ina fatan mun fahimci wannan. Abu na gaba, sifa ta bakwai, ki zamanto mai yahiya, mai sauƙin kai. Ka san akwai wasu mata da taurin kai kamar Fir'auna. Wallahi wasu matan taurin kai gare su kamar Fir'auna. To ana son mace ta sifatu da sifa ta yahewa. Idan miji ya mata ba daidai ba, tana yahe masa. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. A ƙarƙashin wannan nake cewa malamai sun ja hankalin maza. Kai kanka namiji, idan kana son ka samu wannan a matarka, to suka ce kada ka auro mace guda bakwai. A hirkinka, kashedinka da auro kalar mata guda bakwai.
Kakka gama hanya da mace guda bakwai, suka ce akwai matsala. Suka ce ta farin shine al'annana. Al'annana, wacce ce al'annana? Ita ce mai yawan kai ƙara. Duk abin da kai mata sai ta kira mamata, ai ya min kaza, ko ta kira ƙawarta, ya mata kaza, ko kuma jiya ma ka min laifi, na yafe, shekaran jiya ka yi na. Ba a son mace mai kakkawo irin wannan mai yawan ƙorafi, mai yawaita ƙorafi. Shekaran jiya ka shigo 23h, yau 23h30. Mace mai yawan ƙorafi ba abu zama ba ce. Kakka yarda ka auri mace mai yawan ƙorafi. Eh, kakka yarda ka auri mace mai yawan ƙorafi. Wahala za ka yi. In ka auri mace mai ƙorafi ko, to wallahi za ka gwammace gwara waje da cikin gidanka. Saboda idan ana ƙorafi, to abin da ya kamata a yi maka na tarban ba a ma yi. Abin kulawar da ya kamata a baka a gidan ba za a baka ba. Sai ka ji gwara kana can waje ana shayi, 23h ta wuce, minuit ta zo, ƙarfe 1 fatiri tana yawo, ku tashi ku watse. Kana shiga sai kwana, dama ta yi kwana. Kana tashi da safe ba ta tashi ba, a ji mata canza ka ta hita. To ina jin daɗi ciki, ina aure yake a nan? Suka ce mace ta biyu, almannana, kakka auro almannana. Wacce ce mannana? Ita ce mai yawaita goranta wa namiji. Waccan adashi ma da na ɗauko, ka ce, na sai maka kaza, na yo kaza, na sai ma sabon kwanoni, na yi ma kaza. Yo ke mi bai miki ba. Ai malam, ƙarshen al'amarin da namiji ya yi mace, a ce ko ba komai sai shi, ya kamata ki jinjina masa, ki riƙe sa wallahi hannu biyu. Kina da kina gidanku, sai ku kwana ku biyar saman matala guda. Haka ne? Ku biyar saman matala guda. Wannan matalar kuma wala Allah ta zama to tun ta kawo mamarki ce, tun ta amarcinta. Tsohuwar matala. Dara, baki da ta kanki, baki da dara kanki, ba zan tana a zancen fulo. Wallahi in ba a yi sa'a ba da kai yake ke taɓa matashin kai, ko da takalmi, ko kuma da kusankin salon, in akwai salon a gidan, sai ya tattaro ki ya raba ki da kwana da kowa, sai ya ɗauko ki, sai ya kawo ki ke kaɗai a cikin gidan. Ga matala taki ta musamman, kala biyu ko uku ake kawo miki, ga salon naki, ɗakin komai naki, ai ya ƙara miki komai a duniya. In ma gori za a yi, goranta za shi ya kamata ya goranta. Can da abinci sai an wanda aka ga dama aka dafa za ki ci, amma yanzu abin da kike so za ki dafa ki ci a lokacin da kike so. Idan kika tadda mulki, kira za ki, ki ce yau ban yi abinci ba, kuma ina da buƙatar a biyo min da banƙararren kaza, kuma wallahi dole ya kawo. Amma ki gwada gidan ubanki ki ce masa kina son banƙararren kaza. Allah ya rufa mana asiri. Ta uku suka ce alhannana, kada ka auro alhannana. Wace ce alhannana? Ita ce matar take yawaita tuna mijinta na fari, tana yawaita tuna mijinta na farko. Duk abin da aka ce, ka Allah sarki, inda wane ne? Irin wannan matar, ko kuma wadda take yawaita tuna saurayinta na fari. Ka auro ta, amma kuma za ta zo tana ba, ai malam, ina ganin sakarcin namijin da zai zauna wai matarsa tana ba shi soyayya, tana ba shi labarin ta yi soyayya da wani, ta yi soyayya da wani. Ai don ubanki sai kin koma gidan ku wallahi. Ai akwai sakarci cikin wani abu. Wanda ta ce ake cewa alhannana. Ta huɗu, alhaddana. Wace ce haddana? Suka ce kakka auro alhaddana. Wace ce haddana? Ta ce duk abin da ta gani birge ta yake, kuma tana so a so mata shi. Kun gane? Duk abin da ta gani to birge ta yake, kuma tana so a so mata shi. Kullum cikin a so a so take. Shi yasa akwai ɗabi'a guda 10, in ji malamai, suka ce duk namiji, duk wawancin shi da sakarcin shi bai son su. Duk yadda namiji yake, to ya tsani ɗabi'a guda 10. Ɗabi'a ta farko, duk namiji ya tsani yawan ta fita. Kullum mace tana waje. Duk yadda mutum yake sakarewa, kake ganin shi gashi nan haka haka, to ya tsani ya ga matar saman titi. Ɗaya kenan ko? Na biyu, duk namiji Ya tsani ya gama yawan kawo kawo. Duk namiji ya tsani, ba wanda zai ce kawai ya ba ta garantin a kawo kullum, babu mai so wannan kawo kawo, babu mai so. Namiji ya tsani yawan kawo kawo, a yi a sayo a sayo, kullum da ke a sayo. Ka san akwai jarababun mata a rama. Wallahi al'azim, akwai matar da in mijinta ya ga kiranta, na rantse maka da Allah, buƙata ce za a so wani abu ne. Wai ba ta kira shi ba ne ta ce na kira ka ne don na je yanayinka. A'a, kai yanzu ake kira ma a je yanayinka. In aka kira ka, to ɗayan biyu ne, ko ka sayo ko za ta hita. Amma dai a kira lahiya, wallahi na kira ne na yi missing kin sautin ka ne. Hau, Allah ya samu wanye lahiya. Abu na uku da namiji bai so, namiji ya tsani ya fita ya iske mace da tufafin da ya barta da shi. Kamar ya barki da tufafi kuma ya je ya dawo ya iske ki da wannan tufafin, namiji bai son haka nan. Abu na huɗu, namiji ya tsani ya dawo ya iske mace bata ida abinci ba, ya zo yana jin yunwa ba ƙare abinci ba. Duk namiji bai son wannan. Namiji ya tsani ya zo barci yana son ya kwanta ba a yi shimfiɗar kwana ba. Namiji ya tsani yana zaune kina yaba wani, shina zaune kina firar wani, ko da ko malamin ki ne, wallahi bai son haka nan. Namiji ya tsani
Karkata wurin maza ne sai ta shi.
Aka ce wai saura minti 15. To mu takaita mu ƙara gaba. Ta biyar da namiji bai so, barraqa. Namiji ya tsani barraqa. Ita ce matar da take ɓata lokaci wajen kwalliya ko ta riƙe salula tana chatting. Matar da ba ta da lokacin kanta, ba ta da lokacin mijinta, kawai ita kullum goge ba a kula ɗaki ba, ba ta komai. To namiji ya tsane ta. Sai kuma ashaddaqa. Kakka auro mace ashaddaqa. Wace ce shaddaqa? Ita ce mai yawaita surutu, wadda in ta kama microphone ba ta yin shiru, kamar BBC. Namiji kakka auro ta. Ta ƙarshe, ta bakwai, suka ce al'ashaba. Kakka auro mace al'ashaba. Ita ce wadda ta tarkato can, ta karkato can, ta buge can, ita ba ta da tsari kawai, komi nata babu tsari. Kakka auro irin wannan matar. To Allah subhanahu wa ta'ala ya dace da mu. Malamai suka ce a gurguje, daga cikin abin da ya kamata ma'aurata gaba ɗaya su yi domin ki riƙe mijinki, saboda maza sun yi tsada, manya-manyan al'amura duka guda biyu, ɓangare guda biyu, ɓangaren namiji da ɓangaren mace. Abu na farin shine at-taqdiru wa thana. Ki dinga yaba wa mijinki. Mata da dama ba su yabon aikin da maza suke yi. Wallahi maza na wahala. Mutum ya fito tun da safe, ya fito shago ko ya ɗauki adaidaita ko ya tai kabu-kabu ko ya je wani wuri don dai buƙatar ya kame ki. Kai wani fa in ba dan matarsa ba, wallahi sai in yana kwana ba abin da zai tada masa da hankali. Kawai ya dinga daurotowa lokacin da ake cin abinci fada ya ce ya wace. Da dare kan ya ci ga rogo da madara ya kwanta sa. To akwai buƙatar ki dinga yaba wa mijinki, ki dinga amfani da kalimatu shukur akan irin abin da ya miki, abin irin gudunmuwar da yake yi. Maza suna wahala, ya so shinkafa, a yi rabitin abinci duka gaba ɗaya, ya biya wuta, ya biya ruwa, in haya ce ya biya haya, ya kula da lafiyarki, ya kula da duk wani ɗawainiyarki a cikin gida. In za ki fita sai ya baki kuɗi ki shiga adaidaita ko ya kai ki. Ai maza na ƙoƙari. To ya kamata ki dinga nuna wa mijinki cewa tabbas yana wahala kanki, kuma kin ga abin da yake, Allah ya saka masa da gidan aljanna. Sannan kuma mu dinga yabon su. Ki nuna masa ke duk duniya kin fi kowa sa'ar, kin fi kowace mace sa'ar miji. Irin yadda Allah ya baki kyakkyawa, son kowa kin wanda bata samu ba. Dan yaro da shaka, dan yaro da kai, masha Allah.
Dinga yaba masa shi, ki dinga yaba mijinki, masha Allah, wallahi ai in ka karya hulan nan, wallahi sai na ji an duki wata uwar zuciyata. Sai ya ji kawai malam, sai ya ji kansa a sama sama. Abu na gaba shine ɓangaren istiqbal, ɓangaren tarbonsa. Kamar da muka ambata, idan miji ya zo ya dawo daga inda ya dawo wajen aiki, akwai buƙatar ki tarbe shi ta hanyar murmushi da kuma sakin fuska da kuma amfani da kalmomi masu sayyayarwa. Baki san irin ɓacin ran da ya yi fama da shi a waje ba, yana shigowa gida, ki wa Allah godiya: ina wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya wanda ya tsare min shugaban sarkin daulata, ya tsare sai ya dawo da shi gida lafiya. Godiya ta tabbata da Ubangijin sammai guda bakwai wanda ya kamin ɗan kyakkyawan saurayi na a gida, ya ƙwace shi daga hannun wasu 'yan matan ya kawo min shi. Allah, na gode maka. Sannan kuma ki nisanci yana shigowa gida ki fara zano matsala. Kakki yarda miji yana da shigowarsa ki fara zubo matsaloli. A'a, shi namiji in ya shigo gida yana da buƙatar lokaci na hutu, akwai buƙatar a bashi dama ta ya huta. Ba ko da yaushe namiji zai shigo ba a tarbe shi da abinci. Wani lokacin yana buƙatar a tarbe shi ne da a bashi dama shi kaɗai ya huta. Shi yasa yana cikin wayewa ta matarka, in kuna da 'ya'ya, kafin ka dawo gida an sa yaran barci saboda kai ka samu ka huta. Yana cikin wayewa ta mace, ya nuna cewa matarka wayayya ce. So tari ana sa yara barci kafin mai gida ya shigo saboda ya samu a kuɗa masa kula ta musamman. Abu na gaba, lokacin da kika ga mijinki yana son ya huta, to ki yi ƙoƙari ki bashi wannan lokacin ya huta. Kar ki shiga masa da, kar ki shiga wannan lokacin, ki bashi wannan damar. Sannan kuma kamar da muka ambata, lura da abincinsa al-mufaddal. Daga cikin abin da zai taimaka wa mace ta zamanto ta samu gurbin zama a zuciyar mijinta shine kula da abinci. Malam, idan namiji yana jin yunwa, to ya fi ƙaramin yaro ɗauka hankali. Idan namiji yana jin yunwa, ya fi ƙaramin yaro ɗaukar hankali. Shi ya sanya ake ƙoƙarin tsare abincin kafin ya shigo. To wannan a taƙaice abubuwan da ya kamata mace ta yi domin samun riƙe miji. Na ƙarshe da zan ambata a ɓangaren mata, sai in karkata ɓangaren maza. Yana cikin wayewa, daga cikin abin da ke sa mace ta riƙe miji, malam, shine masa kyauta. Yi ma namiji kyauta, kuma kyautar nan fa kala kala ce, ba kyauta ta kuɗi ba kaɗai. Akwai kyauta, akwai ran da za ki zauna ki ɓata lokaci, ki tattaro fikira da fasaha, ki tsara kalaman soyayyar da wallahi in kika gaya ma zai kasa tashi. Kun fahimta? Eh, ki masa wannan cadeau ne. In ma son samu, ki kai su a yo impression kinsu, ki fiddo ki aje masa, ko kuma kawai wata ran kawai ki ɗan sa wata ɗan kiyar haka, ki zo wajen masu kwamfuta impression a ɗan gyaro miki. Misali, Abu Farhani, ina mutuwar sonka. Sai ki zo daidai inda yake zauna, sai ki kafa shi, ga hotonsa, ga hoton zuciya. Ai ka fahimci karatun Allah malam. Wannan kyautar kana kuma daga cikin yi ma miji kyauta, malam. Daga cikin yi ma miji kyauta shine ya dinga ganin sababbin abubuwa ga 'ya'yansa. Kun fahimta? Ɗiyan da kuka haifa ya zamanto suna tsaf kuma ana kulawa da su. Ɓangare na ƙarshe da zan rihe da shi, ɓangare 'yan uwa maza, ana nuna min lokaci ya yi. Malam ango, ba zan wuce kalma guda biyar ba a kanka. Bari jin an ce mata sun yi tsada.
To su kansu matan fa na kirkin tsada suke yi. Akwai matan da wallahi sai ka gama da ƙiyamun laili da azumin Litinin da Alhamis kafin ka same su. Kamar yadda akwai yanzu, wai kuna labarin yanzu 'yan mata azumin Litinin da Alhamis suke yi? Mun shiga lokacin da wallahi 'yan mata sun koma azumin Litinin da Alhamis saboda maza su yi tsada. To kai ma ka ji da kyau, babban abin da zai taimaka mana gaba ɗaya da mu da ku angwaye da amare, abu na farin jin tsoron Allah. A matsayinka na mai gida, dole sai ka ji tsoron Allah cikin amana da Allah ya baka. Inna Allah ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Wannan amana ce Allah ya baka, ka ɗauko ta ka raba ta da abokanai, da iyaye, da yannai, da ƙannai, da kowa nata. To ana son kai ka zama kowa nata. Kai ne abokinta, kai ne ƙananta, kai ne yayanta. Wani lokacin ba bare ni ba, sai ka ji tana buƙatar, tana son ruwa, ka tashi ka ɗauko mata. Ba illa ba ce, ba reni ba ne, musamman in mace ta yi yauni. Ka san yanzu shi gwauro bai san ta yi yauni ba. Sai ka ɗauko ruwan kana tarare kayanka, ka ɗauko ruwan ka ɗan bata ta sha. Ka je gidan Annabi, ka ji yadda manzo Allah yake wa matansa, sallallahu alaihi wasallam. Haka ka ji tsoron Allah cikin amanar da Allah ya baka, kuma ka san sai Allah ya tambaye ka a zaman da za ku yi. Dukkaninmu nan sai Allah ya tambaye mu akan matanmu. Wasiyar manzon Allah ta ƙarshe kafin rasuwar annabin Allah shine ku ji tsoron Allah, ku kiyaye sallah, ku kiyaye haƙƙin matanku da Allah ya mallaka muku. Da ka ji tsoron Allah, ka kiyaye haƙƙin matarka da Allah ya ɗora maka. Cikin kiyaye haƙƙi akwai bincikar addininta. Maza da yawa suna wasa game da addinin matansu. Wallahi wani bai san ma yadda matarsa take sallah ba, bai sani ba. Wani wannan wankan janaba wallahi bai san yadda take yin shi ba. Akwai buƙatar ka tabbatar duk abin da yake na wajibi, haƙƙin Allah, ta iya shi. Abu na gaba, idan aka ce mai gida, miji a gida, to wallahi sai ka ɗauko haƙuri. Ita fa mace da za a ɗauko cikin ɗiyan sahabban Annabi a kawo a ce a yi rayuwa da su, ko sai an samu matsala. Wannan ƙalƙal yake. Gidan Annabi kansa da ya fi kowa daraja da kima an samu matsala, an samu rashin jituwa. To abin da ake da buƙata a matsayinka na mai gida shine dole sai ka zamanto mai dubun haƙuri da kau da kai. Al'amura na mata wani lokaci ba magana ake yi ba. Akwai abin da ake magana, akwai abin da ake wa'azi ake, akwai abin da in ka kalla ma cike da girman ki, Allah ya shirye ki da kawai ƙara gaba. Haka za ka yi ka wuce. Wani abin kawai sai dai ka yi murmushi ka ƙyale ta. In ka ce za ka dinga magana, to malam, kullum fa sai ka yi magana. Shi yasa kau da kai ga namiji na taimaka maka gun samun jin daɗin rayuwar aure. In dai ba an taɓo haƙƙin Allah ba ne, nan kan ka buɗe idanu. Eh, nan kan ka buɗe idanu. Amma naka haƙƙin, malam, yi haƙuri, ita ma haƙuri take yi da kai wallahi. Abu na gaba shine a matsayinka na mai gida, to tana da buƙatar kulawa ta soyayya gare ka. Maza da dama, ina yawan faɗi, wallahi muna cin amanar matanmu, ba ma kyautawa. Yanzu in ka tambaye mu nan cikin taron nan, kowanne da zai wa kansa tambaya tsakanin shi da Allah, yaushe rabonka da ka buɗe salula ka tura wa matarka abin nan, kalaman soyayya, ka ce kana son ta?
In tana gidansu, malam.
A in tana gidanka.
In tana gidansu an ka kare.
A tun tana gidansu kaga an ci amanar baiwar Allah.
Gaskiya kam.
Tana gidanka, ka dinga ɗan kwana biyu zuwa kwana biyu, ka ɗan dinga mata wani "I miss you" haka, "I love you", ai wace ce, sai ka ɗan abin da kinta. Eh, a dinga kula da ɗan, kuma a dinga ɗan baiwa mata duk da umur sun yawa. Malam, ku diba, duk da manzon Allah yaunin annabtaka da Allah ya ɗora masa, amma wallahi manzon Allah yana zama da matansa, yana kulawa da su. Babu abu mai girma kamar annabtaka. Duk da yaunin annabtaka, annabin Allah yana zama da matansa. Wallahi wani ya manta rabansa da zama da matarsa, a zauna a yi fira. Ka zauna ka ce ai maka gatana, a baka labari, a ɗauko firar premier, a ɗauko hira ki, a baka ɗan labari kana nishaɗi. Ku ɗan zauna kai da ita ka ɗan abun nan, kai ma ka bata labari, lokacin ka je ka Kwatano duka bata labari. Eh, sai
Fada, fada, fada.
Ka wannan fada Allah ya kawo na ƙarshen ta.
Ai wallahi inda mata sun san yadda za su yi su kashe fada ko, malam, da sun yi. Abu na ƙarshe, abu na kusan na ƙarshe, bayan ba ta haƙƙi na soyayya, shine akwai buƙatar girmamawa da karramawa. Mace tana buƙatar ka karrama ta, su mata suna buƙatar yabo, malam. In dai kana so a ci gaba da morar da kai a gida, to ka dinga yabanta. In ta yi abinci ta kawo, ce ka, ai billahi lazi da ni ke da kuɗin tawa ko, restaurant 15 zan buɗa miki a garin nan saboda tsabar iya abincinki. In ta yi kitso ka kalla ka yaba, in duk abin da ta yi ka yaba mata, kaka kushe. Ka dinga yabawa. Ji za ta yi maka ka ce wannan daga Yamai aka zo da shi, ce a nan aka yi, sai ta ƙara jin courage, gobe ai maka wani irinsa ko wanda ya fi sa. Amma kana sha ka ce wanga abin ya yi tsami haka, sai ta décourager. Ba ta son wannan. Kuma mace ta tsani ka ce ka sagara da ta nuna mata ita yariya ce, a nuna mata ita wata ce. Ita wata ce kuma ai wata ce malam, ai wata ta kai watar malam. Yanzu fa ita ce komi naka. Allah ya dacar da mu. A ƙarshe ɗan uwa, akwai wasu asrar wanda wallahi mutum bai fahimtar su malam sai ya yi aure. Shi yasa ka ta roƙon Allah, Allah ya baka ta gari. Ka yi ta roƙon Allah, Allah ya baka ta gari, ta gidan kuma Allah ya gyara maka ita. Amma al'amarin mata ko akwai buƙatar mutum ya dage da addu'a. Al'amarin mata akwai buƙatar mutum ya dage da addu'a. Gwabraye ba su ƙi a kai 12 ba. Malam ango tun da zai ta kallon salula dare yayi, ni ma dai na kallon tawa dare yayi. Nan ya kamata mu dakata. Abinda muka faɗa zamanto gaskiya, Allah ya ba mu lada. Kurakurai Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta muna. Wannan ɗan uwa namu Malam Abdulrashid da Malama Rashida, Allah ya ba su zaman lafiya da zuriyar tayyiba. Duk gwabron da yake fatan aure da nagari, Allah ya ba sa. Allah ka aurar da gwabrayenmu da mata nagari. Akwai mata su ma suna buƙata, Allah ka ba su mazaje nagari. Masu niyyar ƙari biyu, uku, huɗu, Allah ka taimake mu baki ɗaya. Allah ka sanya wa rayuwarmu albarka, ka samu wanye lafiya. Wa bi hadal qadar kifaya, wa sallallahu wa sallim wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.